Na yi alkawarin gudanar da aiki na wannan ƙungiya wajen tabbatar da gaskiya da riƙon amana ba tare da son zuciya ba.
Yadda sabbin shugabannin ƙungiyar 'yan tifa ta ƙasa reshen jihar Kano suka karɓi rantsuwar kama aiki kenan bisa sanya idon mataimakin shugaban ƙungiyar na ƙasa, Comrade Mamuni Ibrahim Takai, har ma da sakataren ƙungiyar, wato Comrade Yusuf Muhammad Adudu. Kuma dai rantsuwar ta zo biyo bayan zaɓen sabbin shugabannin ƙungiyar waɗanda za su shafe shekaru 4 suna jagorantar mambobinta. Da yake jawabi, wakilin gwamnan jihar Kano kuma shugaban ƙaramar hukumar Takai, Honorable Muktar Ibrahim Faruruwa, ya bayyana cewa babu shakka sun shaida wannan rantsuwa, har ma ya ba su shawara.
Madadin gwamnatin jihar Kano, muna ƙara godiya ga waɗannan shugabanni dole Allah ya ba su damar nan. Muna ƙare musu godiya ƙwarai da gaske. Allah ya sa albarka a cikin wannan mulki nasu. Sannan kuma muna kira ga su tsofaffin shugabanni, kada su ga cewar sun lokacin su ya ƙare su koma da baya. Muna kiran su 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 ma su shigo cikin waɗannan sababbi don su ba su taimako, su ba su gudunmawa da yadda za a tafiyar da wannan ƙungiya cikin kwanciyar hankali.
Da yake ƙarin haske, tsohon shugaban ƙungiyar na jihar Kano kuma mataimakin shugaban ƙungiyar na ƙasa, Comrade Mamuni Ibrahim Takai, ya ce babu shakka wannan ƙungiya ta kafa tarihi a jihar Kano.
Sana'ar tifa da muka same ta a matsayin sana'a, akwai iyayen da suka hana idan su bacci, suke faɗuwa su tashi don ci gabanta ba don buƙatar komai ba. Suna da yawan gaske. Akwai waɗanda sun riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu da rahama, irin su Alhaji Mamuda, irin su Alhaji Dan Baba Ƙofar Na Isa.
A nasa ɓangaren, sakataren ƙungiyar, Comrade Yusuf Muhammad Adudu, ya tofa albarkacin bakinsa dangane da wannan taro.
Election committee na wannan ƙungiya da wurin jajircewarsu da suka yi, suka ga ba a samu wani inda inda ba, har aka samu consensus candidates. Kaga yanzu inda cewa ba samu ba, da yanzu za mu shiga zaɓe ne daga nan har kusan ƙarfe 1 na dare ana zaɓe.
Abubakar Muhammad Yakasai shine babban jami'in da ke kula da titin Kano zuwa Zaria na hukumar kiyaye afkuwar haɗura ta tarayyar Najeriya, ya shawarci direbobin tifar da ma sauran direbobin sufuri.
Suna zuwa ofis ɗinmu, mu ko muna zuwa ofis ɗinsu. Wani lokaci muna bin su har ramuka inda suke ɗaukan ƙasa, muna faɗakar da su. Su kuma suna zuwa ofis ɗinmu. Muna gaya musu mahimmancin tamfol. Muna gaya musu mahimmancin amfani da gyara wuta kamar danja na baya da kuma fitila gaba. Saboda wani lokaci aiki zai kasance har dare suna rami.
A ƙarshe, sabon shugaban ƙungiyar na jihar Kano, Comrade Isa Jafar Ƙofar Na Isa, ya bayyana godiyarsu a madadin sabbin shugabannin.
Na shaidawa da suka zo suka yi don tabbatar da wannan zaɓe da ya kasance da kuma abubuwa da aka yi a ciki, wanda muke fatan Allah ya saka musu da alkhairi, Allah kuma ya mai da kowa gida lafiya.
Taron ya gudana ne a babban ɗakin karatu na jihar Kano, inda ya sami halartar ɗumbin masu ruwa da tsaki a ciki da wajen jihar Kano da ma dubin dubatar mambobin ƙungiyar. Rahoton kenan, Bashir Ahmad Gasau daga nan GTR Hausa.